Tattaunawa kan tsagaita wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hamas. Tawagar wakilan Hamas za ta ziyarci birnin Alkahira a yau Litinin domin tattaunawa kan batun da suka shafi tsagaita wuta a Gaza. Hakan na zuwa ne yayin da masu shiga tsakani ke ƙara ƙaimi wajen cimma matsaya gabanin harin da Isra'ila ke shirin kaiwa a kudancin birnin Rafah. RFI Hausa ta rawaito wani jami'in Hamas da ya nemi a sakaye sunansa, ya ce tawagar za ta tattauna kan batun tsagaita wuta da Hamas ɗin ta miƙa wa masu shiga tsakani na ƙasashen Qatar da Masar da kuma martani ga Isra'ila. Sai dai jami'in bai bayyana cikakkun buƙatun Hamas ɗin na baya-bayan nan ba, amma wata majiya ta yi bayani kan tattaunawar, inda ta shaidawa kamfanin dillancin labarai cewa ana sa ran Hamas za ta mayar da martani kan ƙudurin tsagaita wuta da Isra'ila ta gabatar a ranar Asabar. Majiyar ta ce tattaunawar ta haɗa da yarjejeniyar amincewa da sakin fursunoni da take riƙe da su fiye da 40 domin sakin Falasɗinawan da ake tsare da su a gidajen yari na Isra'ila. Sai batu na biyu da za a tattauna shi ne kan martanin da Isra'ila za ta yi kan buƙatar sulhu da Hamas ta yi domin tsagaita wuta na dindindin. Kazalika bayanai sun ce bayan matakin farko Isra'ila za ta ba da damar zirga-zirga tsakanin kudanci da arewacin Gaza da kuma janye wani ɓangare na sojojinta daga yankin. Tun da farko shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya ce harin da Isra'ila ke shirin kaiwa Rafah zai kasance bala'i mafi muni a tarihin al'ummar Falasɗinu, kuma Amurka ce za ta iya takawa ƙasar Yahudawan birki. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsiya Aminu Madaki, Martaba FM.